بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki wanda ya kaddara saduwar mu a wannan makaranta mai albarka ta School of Nursing and Midwifery ko? College of Nursing and Midwifery. Fatan mu Allah madaukin sarki ya datar da mu ga abin da yake mafi alkhairi. Sannan Allah madaukin sarki ya sa mu yi tarayya cikin ladan abin da za mu yi duka. Yau muna safiyar Lahadi, 7 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 22 ga watan 11 miladiya ta 2020. Abin da za mu tattauna a kai shine ƙalubalen matasa a wannan zamani, irin matsaloli da matasa 'yan uwana suke fuskanta, da kuma irin ƙalubalen da muke ciki, da irin matsalolin da suke tunkaro mu, da matsalolin da muke fuskanta, da kuma menene zamanto mafita gare mu duka. Dukan wata al'umma da muka sani a tarihin duniya, idan ana so a karya ta, to ƙashin bayanta ita ce shine matasanta. Idan ana so a karya kowace al'umma, to sai a karya matasanta. Daga an karya matasanta, to wannan al'ummar da ita da fanko sun zama ɗaya, babu wani abin da za ta iya yi. Wannan wani topic ne ko wani maudu'i ne mai matuƙar girman gaske, wanda idan muka ce za mu ɗauke shi da faɗi sosai, sai dai a bani kamar awa 10 mu gani, daga nan zuwa ƙarfe 10 dare ko sha ina gaske mu gama. To amma a taƙaice za mu tattauna kan matsaloli mafiya girma kamar guda bakwai, wanda wannan galibi shine abin da ya fi damun matasanmu a yanzu. Matsala ta farko shine dukkan wani matashi da ke rayuwa yanzu, ko mace ne ko namiji ne, za ka samu yana da wata matsala na rashin jin daɗin rayuwarsa, da musulminmu da wanda ba musulmi ba. Za ka samu muna da matsala wajen rayuwarmu ba ta mana daɗi kamar yadda mu muke so. Idan ana baka labarin magabata musulmai, matasan musulmai, sai ka ji cewa kaman ba rai ne irin naka da su ba, ko ba rayuwa irin wadda kake yi suke yi ba. Rayuwar tana da matuƙar daɗi, mu kuma rayuwar ta zo ba ta da daɗi. A wannan zamani ne ake samu, saboda rashin jin daɗin rayuwa, zaka samu matashi yana kashe kansa. Matashi saboda damuwa da ƙuncin rayuwa yake faɗawa cikin shaye-shaye, wani kuma ya faɗa cikin cultism, wani ya faɗa cikin ta'addanci, wani ya faɗa cikin kidnapping, wani ya faɗa cikin kowane irin abin da yake ganin zai iya yi don ya huce ma bakin cikin da ke cikin zuciyarsa. Wannan shine ƙalubale babba da ke damun dukkan matasa. Abu da ya kamata mu gane shine akwai wani abu babba da muka rasa a rayuwar mu dukkan matasa, shine cikakken imani da Allah da kuma rashin bin abin da addinin mu ya tsara mana. Idan kana so rayuwarka ta yi daɗi, Allah madaukakin sarki ya riga ya baka mafita, Allah ya riga ya baka shawara. Babu wani mutum a nan face sai ka samu a cikin zuciyarsa akwai wani abin da ke damunsa, ko akwai wanda zai ce a nan babu abin da ke damunsa, babu shi. Imma matsala a karatu, imma matsala da iyaye, imma matsala da gida, imma matsala na tattalin arziki, imma matsala na talauci, matsala na aboki, kowa da zaka samu akwai abin da ke damunsa a rayuwa. Wannan Allah madaukakin sarki ya gaya mana mafita kan wannan matsala na rashin jin daɗin rayuwa a cikin suratul Nahl aya 97. Allah ya ce, "Man amila salihan min zakarin aw unsa." Allah ya ce dukkan wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, cikin tawagan maza yake ko cikin tawagan mata yake, Allah ya ce huwa mu'minun, alhali yana mumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce na yi alƙawari wallahi, inji Allah. Allah madaukin sarki dan ya tabbatar maka cewa abin da Ubangiji ya gaya maka zai faru, sai da Allah ya kawo lamul qasmi, sai da Allah ya kawo rantsuwa cewa wallahi na rantse. Allah ya ce zan jiyar da shi daɗin rayuwa. Ka gani, abin da Ubangiji yake so a wajen idan kana so rayuwarka ta yi daɗi shine kana namiji ko kina mace, to ya zama kana aikata ayyuka na ƙwarai, kana kyawawan ayyuka.
Musamman abin da ya shafi farillanka, sallolinka guda biyar, azuminka, duk abin da ka sani Allah ya ɗora maka a babun wajibi, matuƙar kana saukewa to rayuwarka za ta yi daɗi. Za ka ji kana wayar gari babu abin da yake daminka, za ka ji gadi daɗi cikin zuciyarka alhali ba komai aka baka ba. Wannan yakan faru da kowa. Wata ran za ka wayi gari ka ji kawai ranka a ɓaci ko ba abin da aka maka. Wani lokaci za ka wayi gari ka ji kana jin daɗi ko babu abin da ya same ka. In ka kula, ran da ka tashi kana jin daɗi, to tuna za ka ga akwai wani aikin alkhairi da kawa Ubangiji, shi yasa Allah ya baka jin daɗin rayuwa. Misali, idan jiya da daddare ka yi qiyamul laili, yau in ka waye gari zaka ji kana jin wani daɗi a cikin zuciyarka. Idan ka wunda azumi a bakinka, lokacin da zaka yi buɗe baki zaka ji wani daɗi a cikin zuciyarka. Wannan aiki na ƙwarai Ubangiji ya gaya mana cewa in dai kana so ka samu rayuwa mai daɗi, to ka dinga ayyuka na ƙwarai, Allah zai baka rayuwa mai daɗi. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce bayan wannan rayuwa mai daɗi za ka yi a duniya, in kana aiki na ƙwarai, Allah yake cewa wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce wallahi na sake rantsuwa sai na saka musu da mafi kyawun abin da ya kasance suna aikata a gidan duniya. Don haka dukkan mutumin da yake so rayuwar shi ta yi daɗi a duniya, ya ji bai da matsalar komai a gabansa, rayuwar shi ta yi daɗi a lahira, to ya lazimci ayyuka na ƙwarai da Ubangiji ya ɗaura masa. Me yake damu wanda bai damu sahabban annabi ko bai damu magabatan musulmai? Zaka ji an ce maka mutum da kanshi yana roƙon ya Allah ɗauki rayuwata. Yanzu a nan idan muka ce duk wanda ya yadda yanzu a ɗauki rayuwar shi daga hannu, za a samu kusan kaso 3 cikin 4 ba su daga hannunsu ba. Ko a nan duk wanda ya yadda yanzu ya mutu daga hannun gani. Ina so a samu kaso 1 cikin 4 ne. Duk wanda ya yadda yanzu yanzu ya mutu daga hannunsa mu gani. Ya yadda yanzu ya mutu. Ya yadda yanzu ya mutu. Akwai? To me ya faru? Me yasa magabata za ka ga su mutuwar ba ta ba su tsoro? Bambanci shine rayuwarmu da tasu ba iri ɗaya bace, tabbacinmu ga Allah ba iri ɗaya ba ne. Biyayyar da muke wa Ubangiji, dukkanmu nan masu laifi ne ba, ba wanda a nan za a ritsa shi ya zama bai da wani kes tsakaninsa da Ubangiji wanda ya san in ya mutu yanzu zai firi da Allah, babu a nan. Amma kaga su da yake abin da Ubangiji ya faɗa cikin wannan sura suratul Nahl, sun yi ƙoƙari sun kiyaye, sai zama ba sa tsoron mutuwar, saboda sai tsakaninsu da Allah lafiya kalau. A Sheikh Nasiru Saidi a cikin fatawar Sadiya a shafi na 66 yake cewa abin da ake cewa rayuwa mai daɗi shine zuciyar mutum ta samu kwanciyar hankali, sannan ransa ya samu nutsuwa, ya zama bai da wani abin da yake masa tirka-tirka a rayuwa da kuma cikin zuciyarsa. Wannan kada kai tunanin wani abu ne da ba zai faru ba. Matuƙar mutum ya kasance na biyayya ga Allah, wannan abu ne mai sauƙi wajen Allah. Zuciyarsa ta yi daɗi, gangan jikinsa ya zama yana bin zuciyar wajen samun jin daɗin da ita zuciyar take da shi. Idan zuciya ta yi daɗi, to gangan jiki ma sai ya daɗi. Shi yasa manzo Allah a hadisi yake cewa ala inna fil jasadi mudghatan. Yan wana ku sani a cikin jiki akwai wata tsoka. Annabi ya ce idza salahat al jasad kulluhu, idan wannan tsokar ta inganta dukkan jiki gaba ɗaya sai inganta. Wa idza fasadat fasal jasad kulluhu, idan ta lalace wannan gabar dukkan gangan jiki sai ya lalace. Manzo Allah sai ya ce ala wahiyal qalb, wannan tsokar ba wata bace face zuciya. Duk wanda ga ya ce maka baya jin daɗin duniyar nan, a fasa kowa ya rasa, a hura usur ma a tafi lahira a je can a wari, zuciyar ce ba ta daɗi sai bakin shi ya furta. Matuƙar mun bibi Allah, muna lazimcin abin da Ubangiji ya ɗaura mana, rayuwar mu za ta yi daɗi. Sannan abu na gaba da yake sama wa ɗan adam jin daɗin rayuwa shine ka zamanto mai yin godiya da ni'imar da Allah ya baka. Duk lokacin da Ubangiji ya baka abu, ko mun kankanta saka da karina. Idan misali kana ɗan makaranta aka mana da zol ka samu C, matuƙar dai ba kare ba ba ne, ka ce alhamdulillah Allah ka samu albarka ciki. Idan kana yawan ne shekara sai ga Ubangiji ya baka A. Allah da kanshi ya faɗi cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce idan na baka abu duk kankanta sai ka gode min, ba kai raki ba. Ka san mu ɗalibai muna ta matsala. Duk lokacin da ɗalibi ya ci A, zai ce ni na ci, haka ne ba? Idan ya zo ga ifa sai ya ce waye bashi. Haka muke ba? Wannan rashin nuna godiya ga Allah ne. Duk abin da Ubangiji ya baka duk kankanta saka da karina, ka gode wa Allah kai sai Allah ya azurta ka da wanda ya fi wannan. Wannan yana sama maka rayuwa mai daɗi.
Sannan ɗan adam a rayuwa dole ne sai Allah ya jarrabe shi. Kamar da Allah ya faɗa ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ya ce kawai shikenan mutane sun imani suna tsammanin ba za mu jarrabe su ba. Allah ba zai sa ka faɗi a jarabawa ba, Allah ba zai sa ka yi yawan ka faɗi ba, Allah ba zai sa a kore ka a makaranta ba, Allah ba zai sa ka yi rashin lafiya ba, Allah ba zai sa ɗanka ya mutu ba. Allah ya ce mutane suna tsammanin za mu kiyaye su haka su dinga rayuwa. Kina tsammanin kina mace Allah ba zai bar ki shekara 30 baki da saurayi ba, kina da ɗa ya mutu, mijinki ya mutu, muna tsammanin Allah zai bar mu haka. Allah ya ce ba zai taɓa yiwa ba. Wala qad fatanna allazina min qablihim. Allah ya ce wanda suka zo kafin mu ma Allah ya jarrabe su. Amma Ubangiji ya yi haka ne domin ya san masu cikakken imani a cikinmu da wadda kuma suke da imani mai rauni. Wannan yake kai mu zuwa ga tabbatar da duk abin da kaga ya same ka na sharri to hannunka ne jawo maka, a bayan hannunka ne jawo kuma alkai ne Ubangiji yake so ya baka. Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa duk abin da kake ganin yake samun dan adam, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk abin da kaga ya same ka na masifa a rayuwar kana matashi, kana saurayi, kaga baka samun kuɗi, kullum sai matsala ce take cike da rayuwarka, ta nan matsala an kula can matsala ta faru ta nan, ko ina matsala. Allah madaukin sarki yake cewa ka tsaya ka duba laifuffukan ka ne suka jawo maka. A hakan ma ba duk abin da muke Ubangiji ke kama mu da laifi ba, abubuwa masu yawa Allah yana mana afuwa a kansu. Da a ce duk abin da muka wa Allah, Allah zai kama mu da laifi, da yau dukkan ba mu da lafiya. Dan zai yi wuya a ce a cikin mu yau ba wanda bai saba wa Allah ba. Duk wanda zai ce yanzu bai saba Allah ba, sai dai a ce bai da waya Android. In kuma yana da waya Android to bai da data ne. In zaka shiga Facebook saban Allah, za mu zo magana akan social media. Zaka shiga WhatsApp saban Allah, YouTube saban Allah, Telegram saban Allah, Instagram saban Allah, Twitter saban Allah. Yanzu kaga da safen nan in dai ka buɗe ta ka dan dudduba, ka dan yi chatting, ka dan yi waye, dole za ka ga mace babu dan kwali, za ka ga namiji babu kaza, mace babu kaza, kaza yana faruwa. Irin wannan abubuwan laifi ne ga Allah. Idan har ka saba wa Allah ka waye gari, to Ubangiji ya sa ma kuncin rayuwa. Sai ga zuciyarka har kawai ka zuciyarka tana baci, babu abin da ya faru. Allah ka kiyashe mu. Abu na gaba da zai dinga taimakawa mana wajen samun rayuwa mai daɗi shine riƙon bauta ga Allah domin neman kusanci zuwa ga Allah. Idan ya zama ina bauta ba dan ko ba dan na samu kusanci zuwa ga Allah, zan dinga jin daɗi saboda wanda nake wa na san dama yafi ni. Duk dan adam idan kana mishi abu zaka dinga jin me yasa nake masa, shi me ne zan ke masa. Amma Ubangiji kullum idan kana yin abu don Allah kake so Ubangiji ya zaka dinga jin daɗi a rayuwarka. Shi yasa a cikin suratul an'am aya ta 125 Allah madaukakin sarki yana cewa faman yuridillahu an yahdiya wa yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Ubangiji ke so ya nuface shi da alkhairi, yana so ya shiryar da shi, sai Allah madaukakin sarki ya yalwata ƙirjin shi zuwa ga musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda Ubangiji ya so ya batar da shi ya kona shi kuma, yaj'al sadrahu dayyikan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Allah ya ce zan sanya ƙirjin sa ya zamanto a takure, zuciyar shi a kuntace, ransa babu daɗi, kamar wanda aka kallafa mishi hawa sama. Wani abu ne da mun yi shi ko da a biology, akwai level da iska take karewa, oxygen akwai da take karewa. Duk lokacin da kake yin sama kana ƙara rabuwa da iska ne. Daga lokacin da kake tunkara wajen da babu iska sosai, to kirjinka yana ƙara yin nauyi saboda ƙarancin iska da ke wajen. Da haka duk wanda ya zama ya samu shiriyar Allah, yana bin Allah sau da kafa, zaka samu zuciyar shi tana yin daɗi. Wanda ya zama bai bin Allah yadda ya dace, zaka samu zuciyar shi tana yin kunci. Kalubalen mu matasa na biyu, wannan mun faɗi matsalar mu da yake sa mana kuncin zuciya shine rashin biyayya ga Allah da rashin sauke nauyin da Allah ya daura mana. Matsalar mu ta biyu shine asarar lokacin mu da rashin yin abin da zai amfanar da mu. Yanzu a nan dukkan mu nan, kada ka cire kowa hula, zaka iya samu kusan rabi a cikin mu nan zaka tarar da ba su da sana'ari. Haka ne? In ma wani zaka samu ya ce baban shi ne ke ɗaukan ɗawainiyarsa, wani kawunsa ne ke ɗaukan ɗawainiyarsa, wani kaza, wani ce maka ni na tashi a makaranta banda zuwa makaranta babu abin da yake gabana. A matsayinka na matashi ana so kullum kake tunanin me zai amfanar da kai, me ne zai taimake ka a rayuwa. Ba a so kullum ka zama a lambo ta gabai. Musa lambo ta gabai? Asa lambo ta gabai? Okay, wani bawan Allah ne soko. An dafa abinci. Ya ce matarsa dafa min abinci, ta ce to mai gida me za a dafa? Ya faɗa abin da za a dafa. Ta dafa. Ta ce mai gida na gama, ya ce kawo mun. Ta kawo masa gabansa, ya ce buɗe mun, ta buɗe masa, ya ce zuba mun, ta zuba masa, ya ce samun a baki, ta sa masa, ya ce to haɗiye mun. Wannan shine alambota gabai.
Galibinmu matasa muna zaune ne haka, ba ma tunanin me zai amfanar da mu a rayuwa. Daga lokacin da kawo da shekara 18 amma kundin Najeriya, a lokacin da kai shekara 14 ko 15 a musulunci, to ana so ka fara tunanin me zai amfane ka a rayuwa, me zai amfane ka duniyarka da lahirarka. Addinin musulunci bai san kasala, addinin musulunci bai san lalaci, da mazanmu da matanmu. Kullum abin da musulunci ke karantar da mu shine muke tunanin me ya zamanto mana alkhairi a rayuwa, me zai zamanto mana kishiyar haka. Duk wanda ya zamanto nauyi ma al'umma, al'umma tana zuwa ta koma nauyi a kansa. In ka zama kallon alan nas, mutane za su zamanto kallon alaika. Duk lokacin da ka zamanto liability ma mutane, to daga ƙarshe mutanen nan za su koma kai kuma su zamanto maka liability. Bari in baku misali. Idan ya zamanto bana tunanin me zai amfana da ni a karan kaina, kullum burina in ga wani ne zai amfana da ni, ko dan siyasa, ko kuma wani wadda ba ma mahaifina ba, ko kuma kawai kullum burina shine in roƙo a bani, bana tunanin me zai amfana da ni. Wannan wadda suke amfana da ni, wata ran zaka samu ni nake amfana da su. Za su dinga ɗaura min ɗawainiya, su dinga ɗaura min wahala. Wata ran ɗalibi yakan samu matsala a makarantarsa ne saboda ɗawainiya da yake wa wasu. Idan mutum shi yake bawa kuɗin makaranta, kai ba ka wa kanka ƙoƙari, zaka samu zai dinga sa ka aikin da wata ran zaka dinga rasa lectures, wata ran har exam sai ka rasa. Muna ganewa kuwa? Shi yasa kullum ake so mutum yake tunanin me zai amfani da shi. Kan wannan malamai suka ce dan adam ana so ya zama yana neman ilimi guda biyu: ilimi da zai amfani da shi a rayuwa, wanda zai gina masa ruhinsa, zai gina masa gangan jikinsa, shine ilimin sana'a, wanda za mu zo mu ji Qur'ani ya kira mana sunan sana'o'i da yawa. Qur'ani ne ya ce mu yi su, Allah da kansa ya kira mana sunan sana'o'i kuma ya ce mu yi su a cikin Alqur'ani mai girma. Sannan abu na biyu kuma sai ilimin neman arziki, shine wannan ilimi da muke a yanzu, kamar ilimin health, ilimin nursing, ilimin midwifery, ilimin wane ne, duk muna yi domin neman abincin da za mu ci. Wannan addini ne. Kai ilimin da zaka samu abin da zaka ci ibada ne, saboda musulunci ne ce ka je ka nema, kada ka zauna kullum sai dai a baka. A lokacin da kake nema, idan kana so Allah ya sa ma albarka wajen abin da zai amfane ka, to ka dinga tunanin cewa za ka yi abin nan ne domin ka taimaki al'umma. A lokacin da muke karatu yayin uwa, kada ka dinga tunanin amfanin kai kadai. Galibi mukan yi karatu ne don tunanin ni kadai ya amfani ni. Zan gama nasi saboda albashin yana da tsada, zan yi midwifery saboda albashin yana da tsada. Wannan Allah zai zari albarkar abin da kake yi. Kullum ka dinga tunanin zan yi ne don amfani kaina, in samu abin da zan ci kuma amfani da al'umma. Wannan sai ya zama maka alkhairi a rayuwa. Abu na uku, kalubalen mu na uku mu matasa, shine rashin kula da lokaci. Lokaci da muke da shi ba ma utilizing din shi yadda ya kamata a musulunci. Allah madaukin sarki ya ba mu awa 24 a yini, amma wanda yake amfana da wannan awa 24 wanda bai zama masa bala'i ba a gaban Allah ɗan kaɗan ne cikin mu, musamman muna halin matasa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 6412, yana cikin Sahih Muslim, Malik Abdullahi dan Abbas yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam tun a zamanin sahabbai fa, wadda su kwana suke suna qiyamul layl, wuni suke da azumi a bakin su, ba sa samun sakan ɗaya face sai sun sa shi wajen wa Allah ibada. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu Allah madaukin sarki ya ba wa ƴan adam, amma da yawa daga cikin mutane F suke samu akan wannan ni'imomi guda biyu. Wani ma in yayi sa'a ma ba mai drop out akan wannan ni'imomin ba. Manzo Allah sai ya ce as-sihhat wal faragh, lafiya da Ubangiji ya ba mu da rarar lokaci da Allah ya ba mu. A matsayin mu na musulmai, kadai sallolin da Allah ya ɗora maka su ne ƙwaya biyar a yini. Wannan sallolin gaba ɗayan su malamai suka ce kwata-kwata bai wuce awa ɗaya kake bautawa Allah da sallolinka. Awa 23 gaba ɗaya rara Allah ya baka. To wannan lokutan yanzu sun zamanto mana wabal, sun zamanto mana masifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa kowane sakan ɗaya da Ubangiji ya ba mu sai ya tambaye mu ranar gobe kiyama ya muka yi da shi. A wannan zaman da muke, Allah sai ya tambaye mu gobe kiyama. Idan muka shiga kabari sai an mana wannan tambayar, wai samartakarka wa an shababihi fi ma afnahu. Za a tambaye ka a kabari, wai samartakarka ya haƙari da ita ne, ka yi abin da ya dace a samartaka ko baka yi abin da ya dace ba? Ana so yan uwa mu zama masu kulawa da lokutan mu. Allah madaukin sarki ya ba mu abubuwa da yawa wanda za su taimaka mana wajen moran lokutan mu. Daga ciki akwai nafi ga sunan suna nan, daga ciki akwai azkar. Wani ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ni fa ayyuka abubuwan musulunci sun min yawa, an ce in yi kaza, an ce in yi kaza, an ce in yi kaza. Ya ce, ya manzo Allah, a gaya min abu guda ɗaya wanda zan yi katarin time ina gaba ɗaya da shi, in ina yin sa Ubangiji ba zai kama ni da laifi akan na yi wasa da lokaci na ba.
Manzo Allah sai ce la yazalu lisanaka ratban min zikrillah, kada ka yadda ka gushe harshenka face na ambatan Allah. Shi yasa nake ba ƴan uwana shawara samari, mafita a wannan matsala ta kalubalen lokaci da muke fuskanta shine ka daure ka dinga moran lokutan ka a babin yau Allah madaukin sarki azkar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a minti ɗaya na sha'aunawa, a minti ɗaya ko a minti biyu zaka yi samun lada 1000. A minti ɗaya, a minti biyu zaka samu lada 1000. Manzo Allah ya ce man qala subhanallah, duk wanda ya ce subhanallah, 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 in ka faɗi guda 100, Allah madaukin sarki kowane guda ɗaya kallon 10 yake masa. Ruwayar Muslim, kowane guda Allah kallon lada 10 yake masa. Akwai wanda manzo Allah ya ce idan kai guda 100 Allah zai baka lada 100, akwai wanda kai guda 100 Allah zai baka lada 1000. Yanzu kaga kana zaune sai ka tara lada baka ankara ba. Manzo Allah sarki ya ba mu azkar domin mu cimma lokutan mu da muke da su. In ba lectures kake ba, idan ba wani abu kake ba, kada ya zama kai tunanin lokacin da ya wuce maka a baya kai asara. Abdul Farh ibn al-Jawzi, ɗaya daga cikin magabata, da ya riga ya san cewa babban kalubalensa a matsayinsa na matashi shine ranar lokacinsa. Yana daga cikin malamai da aka yi su a rayuwa. Sai ya tsaya ya auna ya gaya zai yi ya mori lokacinsa. Malami ne amma yan wasu na yawan kawo masa ziyara. Yana matakin shekaru na samartaka, shekaru 40 da. Yan uwan suna yawan kawo masa ziyara. Idan suka zo to sai a zauna ana ta hira. Shi wannan hiran da ake ma gani yake waste of time ne. Me zai je cewa Allah ne akan wannan lokaci da ake batawa? Sai ya ce wa almajiransa, ‘yan uwana rana kaza sukan kawo min ziyara, da Allah ku ajiye mun kolama. Mun san kolama ba? Littafin da papers da mutanen da suke rubutu a jiki. Yace ku ajiye mun kayan hada tawada, ku ajiye mun alƙalami ba a fike ba. Idan yan uwan suka kawo masa ziyara sai ce wani da wani, da Allah dan dinga yayyaga mun wannan holamar kuma muna hira. Ka masa ziyara, kuna hira a babin ziyara, amma kuma ya sa ka aiki wadda rubutun addini zai a wannan takardar. Duk abin da ya rubuta kai ma ka samu lada. Alƙalami zai sa ka dinga feke masa, kana feke masa kuna hira, kana feke masa kuna hira, kana samun lada a duk abin da zai rubuta. Hakan nan zai sa ka hada tawada, kana duk abin da zai rubuta don da yake malami ne, duk abin da zai rubuta don tawada zaka samu lada, zai samu lada. Yace idan ba haka ne ba, ƴan uwana za su zo muna hira sai su bata mun lokaci, time da za mu yi da su minti 30, minti 20, me zai je cewa Allah ne akai? Muna ganewa? Matashi ne kamar mu, yaran shekaru 40. Matsalar mu yanzu shine ba mu san value time din ba ma, ballantana ne utilizing din shi. Muna ganin a wani abu ne kawai, na tashi da safe na kwanta. Umar dan Khattab kullum in ya je zai kwanta a shimfidarsa, yana da shekaru 40 da 50 da bai taɓa yadda sai ya yi tunanin me tun safe har dare. Ayyukan alkhairi sai ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sharri fa ko kuma waste of time, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Idan ya zamanto ya bata lokacin shi abubuwan da ba su da muhimmanci, sai tashi roki Allah, ya ce ya Allah, na yi abu kaza a lokaci kaza da ba amfani na zai yi ba, Ubangiji Allah ka yafe min. Sai alƙawari ma Allah cewa gobe zai sake ba. Yan uwa, mu zamanto masu moran lokutan mu. Mafita ga wannan shine duk abubuwan da ke kanmu, duk karatu da ke kanmu, duk matsala da ke kanmu, ka riki azkar kadai ya ishe ka mafita. In Allah da zaka samu jira gobe kiyama. Hadisi ya tabbata cikin littafin Al-Kalim Tayyib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duba madalla, albarkatu sun yawaita ga dukkan mutumin da istighfari yawa a cikin littafin sa. In dai aka je gaban Allah ya zama akwai istighfari da yawa a cikin littafin ka, manzo Allah ya ce madalla, Allah da aljanna automatic. Da haka akwai abubuwa da yawa da za mu yi domin moran lokutan mu. Shi yasa da yake mu ɗalibai ne, galibi muna yin ƙara rayuwar mu ne yawanci a makaranta. Ka zo katin 8, an tashi ƙarfe 4. Da haka idan malami na lectures, kana jin lectures, kana azkar ɗinka, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi midada kalimati. Malami yana yi, yana lectures, kana yi. Malami yana yi, kana wa manzon Allah salati. Manzon Allah ya ce man salla alayhi salatan wahidan sallallahu alaihi biha ashara. Duk lokacin da kawai manzon Allah salati ƙwaya ɗaya, ba manzon Allah ne zai maka ba, Allah da kanshi zai ce Abubakar dan Sambo da ke School of Nursing ana lectures yawo maka yawo manzon Allah salati, Allah zai ce na ma guda 10. Sai ka riba guda biyu, malami yana lectures, kana jin lectures kuma kana azkar ɗinka, ka samu lada, ka samu ilimi. Idan wannan akun da ba zai iya ba, idan ba za ka iya ba, to lokacin da ka fita aji, lokacin da kake sauran al'amuranka, ya zama kullum kana ƙoƙarin yi wa Allah madaukakin sarki an bado. Saboda galibi idan muka daura kan murawati, da yawa cikin mu ba za su iya ba. An fita lokacin ƙarfe 1, za a koma ƙarfe 2, a wani lokacin za ka yi sallan azhar, za ka ci abinci, wani ma zai je gida ya dawo, sai ka samu wayannan lokutan za su mana karanci. Amma riko da azkar kadai zai wanke mana duk laifuffukan da muke samu a babun wasa da lokutan mu. Matsala ta uku, Illa social media. Kullum sabbi fitowa suke yi. Tunda ana da tugo. Ko? Ba san tugo ai ba? Tun ana yin tugo, aka za ka fara wane ne? Abin kullum sai tafiya yake, kullum sai tafiya yake. Wannan abin ya zamanto musulmai alkhairi kuma ya zamanto musulmai bala'i. Saboda a yanzu babu abin da yake lalata rayuwar matasa, ya lalata rayuwar 'yan mata, ya lalata musu alaka da Ubangiji, ya bata musu lokaci, ya kai zuwa ga halaka sai social media. Akwai groups na mata da nake managing, ina da groups na WhatsApp sun kai guda 30 da wani abu, akwai na maza akwai na mata. Idan da a yanzu zan samu ku wasu audios da muke da wasu mata, abin zai sa ku hawaye. Akwai 'yan matan da wallahi sanadiyar wannan social media wallahi ta fara zina. Akwai saurayin da sanadiyar social media ya fara zina. Akwai wadda ta turo min wani chat da suka yi da wani a wani Facebook page, Facebook group na wai dandalin maza da mata. Yarinyar jiya ta jiya muke magana ita fa, ta ce min ba ta sani ba, ta ga group an ce dandalin maza da mata, sai tsammani dandalin addini ne. Da ta shiga shi dandalin ne kuna gwangwajewa, sai ta ji wani na tallacewa shi ɗan Kano ne, idan akwai macen da take buƙatan namiji ya sadu da ita to ta yi inboxing ɗinsa. Ta ce ni mace ce mai tsananin sha'awa kuma ni 'yar makaranta ce ba min aure ba. Ta ce malam wannan shine tarko na farko da na fara lalacewa a Facebook group. Akwai group na WhatsApp na 'yan mata, akwai na wace ce mai maganin mata, akwai na matan zamani, akwai na menene. Wallahi tallahi idan ka kalli wasu abin da ake a wannan wajen ba za ka bari ƴarka ta riƙe waya ba. Tana da alkhairi, waya tana da alkhairai masu yawa, kamar yadda na faɗa yanzu akwai group na WhatsApp da muke ansa tambayoyi a ciki. Tana da alkhairai amma kuma sharrin sa in baka kula ba sai ya kai ka wuta. Shi yasa matasa a yanzu idan za a musu cinikin goro, abin da galibi ya kai mutu shine wannan wayar. Wani ya taɓa lissafa min website na gurbin batsa, website ɗin batsa, yadda ka san shi ma'aikacin website ne. Akwai wane ne, akwai wane ne, akwai wane ne, akwai wane ne. Ce masa kai wannan sunan malamai ne, yace duk gurmi na batsa, ya ce kai aka ka sani. Muna ganewa. Wanda daga cikin magabata kamar da yake cikin littafin Tanbihul Ghafilin na An-Nasir Samarqandi yake cewa idan ka kunna wayarka ko kuma ka kunna wani abin da zai ja ka zuwa ga aikata wani abu mara kyau, yace farko duk abin da ka zo kaga zaka gani a wayarka ko zaka gani a kowane abu na social media, malami yake cewa ka kan kalli sama, ya kamata ka ji kunyar wanda yake sama. Haka ne? Waya sama. Amintum man fis samai am amintum man fis samai ilayhi sa'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Allah yana kallon ka. Yace idan har kai ka fitsari da baka jin kunyar Allah, akwai wannan mutumin ai da shi da kunyar Allah gwanda kunyar mutane. Idan ka fitsari idan ka to ya ce ka ji kunyar wadda suke rayuwa a doron ƙasa. Yake cewa idan har aka wayi gari baka jin kunyar wadda yake sama, baka jin kunyar wadda suke rayuwa a doron ƙasa, yace to kada ka damu, ka lissafa ka cikin dabbobi da kai da akuya matsayin ku ɗaya. Yanzu akuya tana jin kunyar Allah ne? Akwai ka zo gana akuya mai jin kunyar Allah? Yadda kaga akuya za ta yi abinci a layi, haka yanzu mutane suke rayuwa ba sa jin kunyar Allah. Wanda daga cikin magabata yake cewa Fudail ibn Iyad yace duk lokacin da kai tunanin za ka ga wani abu mara kyau da idanka, wani abu na saban Allah da idanka, yace ka ji tsoro idan kana jin kunyar mutane. Har ma yake cewa idan ka sauke labulen ɗakinka, ka kulle ƙofar ɗakinka, ka rufe labulen ɗakinka, ka kulle ko ina daga kai sai Allahnka, yace idan baka ji kunyar Allah wajen yi kin gani ko kin aikata abin da bai so ba, yace ya kamata ka ji kunyar Qur'anin da ke cikin kirjinka. Da Allah akwai musulmin da anan babu suratul Fatiha a cikin zuciyarsa, akwai da babu suratul Ikhlas a cikin zuciyarsa, wanda ɗaya bisa kun Qur'ani ce fa. Dan haka ƴan uwa mu yi hankali da wannan social media. Abin da yasa ba za mu yi magana bai faɗi a kansa ba saboda lokaci, ƙarancin lokaci. Wata dan Allah ya sa muka samu dama za mu zo mu iya lecture awa ɗaya wallahi akan social media. Akwai lokacin ne wani karatu akan social media a wajen da mutane suna goge WhatsApp da Facebook ɗinsu saboda haɗarin da yake cikin shi ba inda zai kai mu sai wuta galibi. Allah karfa mana asiri. A zamanin yanzu kalubalen mu na huɗu daga mazan mu har matan mu, muna da ƙarancin kunya.
Mace ba ta da kunya ne, namiji babu kunya, haka muke rayuwa. Idan ka duba iyayenmu na da, ka bar ma maganan magabata, ka duba iyayenmu na da, za ka tarar da rayuwarsu cikin kunya suke yin ta. Wannan kuma karantarwar addini ce, musulunci ne ke mu zamanto masu kunya. A yanzu mace dan ta gaisa da namiji a gaban ‘yan uwanta ɗalibai ba ta jin komai. Maganan kunya a zamanin yanzu wani abu ne an mai da shi yayin da. Idan aka kana jin kunya ma sai a ce ma kai wannan abin Fulani ne, Fulanin ma tun da sun daina. An gane? Kalubalen mu na gaba shine kunya ta yi karanci a cikin mu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3440 da 83, yana Abi Dawud, hadisi na 4797, hadisi Uqba ibn Amir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mimma adraka an-nas min kalamin nubuwati, na daga cikin abin da mutane suka riska a zamanin manzon Allah, na abin da annabawan dama sun karantar da mutanen su shine idza lam tastahi. Annabi ya ce in dai har kai kawai gari ba kya jin kunya, ko kai kawai gari baka da kunya, annabi ya ce ka aikata abin da kake so, Allah yana nan yana jiran ka, babu komai, aikata abin da kake so, duniya ta ishi kowa. Ai za a zuwa waye gari idan muna tunanin mu matasa ne, ka sa akwai abin da ke ruran mu ai shine ai ban tsufa ba, ina da sauran rayuwa da yau a gaba, ai ga babana ma yana da rai, mamata ma bata mutu ba, kakana ma yana nan. Ka dinga tunanin cewa akwai wanda barin sama aka yi, bai ma zo duniyar balantana ya tsufa. Ko muna ganewa? Wannan na daga cikin kuruwar shi da yake mana a kunne cewa ai sai na tsufa ne zan mutu, ban tsufa ba ya za a yi mutu, ina matashi, in ban more yanzu bai shi zan more. Wannan lokaci mai hadari a rayuwarka da zaka wa kanka tanadi mai kyau. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu zamanto masu kunya. Salman al-Farisi yake cewa dukkan wanda Ubangiji ya so ya halakar da shi, idan Allah yana so ya halakar da bawa sai ya cire masa kunya. Idan aka wayi gari kai baka jin kunyar kowa, baka jin kunyar idan kowa, Salman al-Farisi sahabin manzo Allah ya ce a gaya maka Ubangiji ne yake so ya halakar da kai. Ƴan wana mata, ku ji wannan magana da kunnan basira. Duk lokacin da kike ganin cewa ba kiya jin kunyar kowa, ke kin zama ƴar zamani, kin zama ƴar duniya, yanzu ya kamata ki cashe dan daga duniya sai Kaduna, sai Kaduna ba. Salman al-Farisi ya ce Ubangiji ne yake so ya halakar da ke. Idan Ubangiji yana so ya halakar da kai sai ya cire ma kunya a rayuwarka. Idan ka auna haka cewa kai yanzu baka jin kunyar kowa, akwai alamar ka koma ka wa imanin ka gyara, hanyar halaka ka ɗauka. Allah ka tsare mu. Abdullahi dan Abbas sahabin manzon Allah ne, yake cewa da kunya da imani a cikin ƙaho ɗaya suke. Mun san ƙaho ba? Alqarn, ƙaho. Yace da kunya da imani a cikin ƙaho ɗaya suke, ɗaya bai fita a kahon ya ba ɗaya. Duk lokacin da mutum ya cire kunya ya ajiye ta a gefe, Ubangiji sai zare masa imaninsa. Babu kunya babu imani, akwai kunya akwai imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Imran ibn Husayn yake cewa alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Kunya babu abin da ke ka mutum sai alkhairi. Amma yanzu muna ganin ka zama mai kunya ma wani gidarenci ne, wani ƙauyenci ne, wani rashin wayewa ne, ba daidai ba ne. Manzo Allah wani hadisi yake cewa alhaya'u khairun kullahu, ita kunya gaba ɗayanta alkhairi ce. Manzo Allah ya sake cewa alhaya'u kullahu khair, kunya gaba ɗayanta alkhairi ne. Babu wanda muke koyi da shi sama da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ana akwai wanda baya son annabi? Don wanda bai san annabi daga hannun shin gani, zan masa kyautar 10,000. Wanda bai san annabi. Okay, babu 10,000 fa. Ba wanda ci 10,000. Okay, ashe ba abokanan sarkin Faransa a nan. Na ku akwai abokanan Macron a nan ai. Ashe ba abokanan Macron. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mutum ne mai matuƙar kunya. Har ma hadisai suke cewa idan kana so ka gane irin kunyar manzon Allah, shine ka samu budurwa da aka mata aure, yarinya karama, aka kai ta ɗakin miji, ran daren farko da mijinta zai shigo ɗakin ta, irin kunyar da take ji ɗin nan, irin wannan kunyar sama da wannan kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. A zamanin da, kamar yadda ka san ƙauye ba a banɗaki a cikin gidaje, ana yin banɗaki ne a galibi a daji. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai je bayan gari, zai yi tafiya mai nisa har sai an daina kallon sa. Idan zai je bayan gari ba, zai yi tafiya ta kai daga nan akalla zuwa wajen gidan madara, sai ka daina kallon sa gaba ɗaya. Tun kana ganin shi ƙarami ƙarami har ka daina kallon sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsugunna in zai biya buƙata. Idan zai tsugunna fa, duk nisan da ke wannan wajen, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsugunnawa, bai cire wandansa, bai daga mayafinsa, sai ya je kasa gaba ɗaya sai ya daga mayafinsa. Tsan tunanin manzo Allah kada a wajen akwai wani dabba ko wani halitta ya ga tsayicinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi.
Manzo Allah shine abun koyi. Ƴan uwana mata, ganin da kuke cewa wayewa ta zo, ko minki a fili ko minki a layi, kina ganin wayewa ne, kin cire kunya kin ajiye a gefe. Wallahi ba inda zai kai ki sai alkhairi, ba inda zai kai ki sai sharri. Akwai ta yarinya da muka yi makaranta da ita lokaci na part 4, ba ta da aiki, gyalanta kullum da kika san wani dan hankici, maman ta rabi a fili, wani lokacin ta za ta zauna ma kiga cibiyarta a fili, inanta a waje, cinyanta wani lokaci siket ɗinta a yage a fili. Ashe yarinya ce mai kamun kai, ba sani ba. Wallahi wata rana wani yaro sai yake ganin ta haka, sai tsammanin fasika ce. An zo ana magana kawai sai irin kasan idan abin dariya ya kama ka za ku tafa da mutum ayi. Shi garin tafawa sai irin ya dafa kafaɗa ta ɗin irin ta ba da labari ya bashi dariya. Wannan dafa kafaɗa ta da zai yi, wannan ni wa shaidi shahidin min ahliha in kana qamisu gudda min duburi, ni na gani idona ba labari aka ban ba. Ta zuba masa mari. Yace mata, me ne miki zaki mare ni? Tace an gaya maka ni fasika ce? Namiji bai taba taba jikina ba a rayuwata tunda nake. Gidanmu gidan tarbiyya ne, namiji bai taba taba jikina ba sai yau kai ka fara taba jikina. Allah ya isa tsakaninmu da kai. Ta fashe da kuka. Dan Allah dan annabi, wa ya jawo? Mu yi adalci, wa ya jawo? Yana da laifi? Laifin shi kaɗan ne. Da ba dan ta yi talla ba, da ba zai ce bai taɓa ba. ‘Yan wana mata, ku zamanto masu kunya. A shekaru kaman 10 baya, maza suna son mace mai wayewa, wadda ta waye, wadda zan aka je gidan aure za a more. Yanzu mazan sun canza salo, na rantsi da Allah sun canza salo. Mutum sai ya gama sheƙi ayarsa a layi, ya sheƙi ayarsa a makaranta, sai ya zo ya same mu ya ce mana, akramakallah, da Allah a cikin ɗalibanka, yanzu haka nan da muna da karatun mata ai, da Allah a cikin ɗalibanka a samu wadda ta kowa haddan Qur'ani, wadda ba taɓa ganin fuskar ta ba, wadda ba ta magana, wadda ba ta kaza. Shi kuma yana yanzu yana so waye wayo, waye yake so ya wayo? Allah yake so ya wayo. Wai yana so Allah wayo. Allah ya ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna wa tayyibatu wa tayyibuna ulaika mubarra'una mimma. Za su Allah wayo ne? Wani na san shi fa asalin fitsararre ne. Yanzu same shi makar makalla ka ga na tuba. Nace masa ani ma na ga ka tuba tunda kullum da kai muke karatu. Yace ka san me yasa na tuba? Nace masa ya ce Allah ina so Allah ya bani irin wanda ba sai abin da na yaba baya ba. Nace ina ruwan Allah sai iya baka inda ya tuba ka ta inganta. Yace za ka maka Allah abin da ya kani shine a samu min da Allah wadda a makarantar irin wadda kake so wa kanka kai ita zaka nemo min. Macen da ta cika qualities din da ni zan kun gano sar kun yi munafiki. Yan wa mu zamanto masu kunya. Akwai alashijil munkari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na cikin Muslim Imam Ahmad, yana juzu na 4 shafi 205, yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce min a jikinka akwai su dabi'u guda biyu Allah yana son su. Yace ya manzo Allah wasu dabi'u ne wannan? Sai manzo Allah ya ce masa shine juriya da kuma kunya. Yace ya manzo Allah wayannan dabi'un yanzu ne na same su bayan na shiga musulunci ko tun da? Sai yake cewa tun da kana da su. Sahabin ya ce na gode wa Allah da ya azurta ni da ɗabi'un da tun kafin na musulunta ina da su, kunya da juriya. Namiji dan Allah idan har yayi kunya Allah ya so shi, waye kamata a ce yayi kunya? Mace mana. Amma yanzu mata ne, mazan ne ma masu kunya, matan ne ba su da kunya. Yan wana mata, Allah ya samu ku aljanna. Dukkan ku da muka tare da ku nan Allah ya sa mana ku iya mata daga can, Allah ya sa mana ku aljanna. Ku kuma mazan Allah ya sa mu duka a firdausi. A mataki na gaba, kalubalen mu matasa na biyar. Ina da minti 6 ko? Ina da minti 6? Nawa? Ina da minti 6 ba? To Allah ya mun jagora. Kalubalen mu na gaba shine dan zuke-zuke, dan shaye-shaye, dan hadiye-hadiye, dan watsa tramol 200. Galibi zaka ga mutum kamar mutumin kirki, amma zaka samu yana shan tramol 200, musamman 'yan makaranta. Haka ne? A da abin da ake ci shine namijin goro ko Nescafe ba, da shine abin da ake yi. Amma yanzu Salo ya canza, tunda kiɗa ya canza, rawa ma zai canza. Galibi mun faɗa shaye-shaye da nufin wai muna so mu yi karatu ba mu ankara ba. Abu da ya kamata mu gane shine duk malaman duniya sun yarda cewa babu ni'ima mafi girma a jikin ɗan adam, a gangan jikin ɗan adam, sama da ni'imar hankali. Jikin adam gaba ɗaya ba, babu ni'ima mai girma sama da ni'imar hankali. Da hankali kake gane cewa wannan abin zai maka amfani, wannan abin zai cutar da kai, wannan abin yana da alkhairi gare ka, wannan abin yana da sharri gare ka. Idan ɗan adam ya ga dama, a rana ɗaya sai tarwatsa hankalinsa. Allah madaukin sarki in ya tashi magana a Qur'ani, sai ka ji yana kiran masu hankali. Allah ba ruwan shi da mahaukata, sai ka kiran masu hankali. Sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulil albab. Allah ya ce ma abota hankali su ne suke gane me muke faɗa. Wani waje Allah ya ce ulil nuha, ma abota tunani mai hankali. Liqaumin yaqilun, liqaumin ya'lamun. Allah yana magana akan hankali. Shi yasa malamai suka ce dukkan mutumin da ya tattare rayuwarsa ya zama dan ƙwaya, ya fara shaye-shaye, yana so mai da kanshi matsayin tunkiya ne. Duka dabbobin ni'ima guda takwas ɗin nan, babu sokuwa da tinkiya. Idan ɗan adam kaga yana so ya fara shaye-shaye, yana so ya jirkita hankalinsa, to sai yake mai da rayuwar irin rayuwar tinkiya. Idan ɗan adam yana shaye-shaye, abu na farko da yake fara fuskanta na ƙalubale shine cire kunya. Abu na biyu shine daina jin tsoron Allah. Abu na uku shine ganin duk wani wanda ba shi ba mutum ba ne. Wannan shine kalubalen shaye-shaye. Ƴan uwa, mu kiyaye duk abin da ka san zai jirkita maka hankalinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Dukkan wani abin da yake bugarwa giya ne, duk wata giya haramun ce. Maza suna shaye-shaye, mata suna shaye-shaye. Idan kika ci gaba da shaye-shaye ko namiji ya ci gaba da shaye-shaye, abu mafi girma a jikinsa, ni'ima mafi girma a jikinsa ta hankali ita yake ƙoƙarin rabuwa da ita. Na taɓa ganin wata yarinya suna magana da wani mutum, zan wuce lokacin da tafi karatu, sai yake ce mata, ya da na baki abin baki sha da yawa ba? Sai ta ce me? Sai ce tutulin ina mana. Ta ce haba, ai ni ban gane abin yana da amfani ba sai lokacin da na sha kwalba ɗaya. Shi ya bata murfi ɗaya. Kun gane sannan? Ta ce ai bata gane abin yana sai lokacin da sha kwalba ɗaya. Ɗan uwa, duk wani abu da ka san zai jirkita maka kwakwalwarka, kauce masa, yana so ya maida ka dabba ne. Malamai suka ce babban kalubalen ɗan makaranta ke samu in ya fara shaye-shaye shine duk performance ɗinsa zai koma baya. Haka ne, kun yadda? Sannan abu na gaba kuma shine daga ƙarshe idan mutum ya zama ɗan shaye-shaye, in dai ɗan makaranta ne, drop out shine last solution ɗinsa, saboda duk abin da ya kamata yi ba zai iya ba. Wannan zai kai mu zuwa ga me yake jawo mutane suke yin shaye-shaye. Mafitarsa shine kula da abokananka, ka kula da suwaye abokananka. Allah madaukin sarki cikin suratul Ma'ida aya ta 77, 78 zuwa 79, Allah yake cewa lil ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya tsinewa banu Isra'ilawa kafirai da ke cikin su a harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa dan Maryam. Allah sai ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ce na tsine musu ne saboda sabon da suke min da kuma ƙetar iyakata da suke na ce kada a yi abokanai da mutanen banza suna yi. Allah ce kanu la yatnahuna an munkarin fa'aluhu. Mutum kana kallo yana aikin banza, ba za ka hana shi ba. Yau da goben kana zama ɗan shaye-shaye, sai ka zama ɗan shaye-shaye. Ba dan lokaci nake karanci fama da shi ba, da na ba ku wani labari da zai sa ku hawaye wallahi. Ko in faɗa? Za ka ran minti 4? An ƙara mun? Mata an faɗa? Wato akwai ba wani abu da ya faru a Kaduna da wani malami cikin malamanmu da muke harkar addini tare da shi. Sun je ziyara gidan fursuna. Wannan malamin ne yake ban labari. Da suka je ziyara, sun gina wa prison na Kaduna masallaci. Da suka je buɗe masallacin, sai wani bawan Allah ya fi kowa kuka a wajen. Sai ce dan Allah yana so a yi magana da malam. Sai malamin ya ce to ya zo. Ya ce malam, akwai laifin da yake fin ƙarfin Allah ya yafe? Malam ya ce babu laifin da ya fi ƙarfin Allah ya yafe. Ya ce malam, ni nawa ina ga ya fi ƙarfin Allah ya yafe, nawa ina kaman Allah ba zai yafe ba. Ya ce me laifinka? Ya ce na kasance a bayan gidanmu akwai wani kango, wani dan waje da aka fara ginawa ba a gama ba. Sai ina da wani aboki, tare muka secondary school da shi, ni mutumin kirki ne, amma abokantaka da muke da wannan abokin na tun a secondary school, shi da ma tun muna makaranta yana son caku basir. Kusan caku basir ai, yana son caku basir. Yau da gobe muna abokantaka da shi, ya fara jana wannan kangon inda suke shaye-shaye.
In muka je zai sha abinsa mu tafi, zai sha mu tafi. Wata rana sai suke cin ba za ka dan taba ba, ka dan yi test mana, akwai daɗi ba. Yace sai dan yi zuka ɗaya. Yace wannan shine starting point. Sai da aka zo aka wayi gari gaba ina fi shaye-shaye a wajen. Waye sa shi ya fara wannan shaye-shayen? Aboki ba? Yace babana sai ya samu labarin ina shiga wannan kangon da ake shaye-shaye. Babana sai ya kira ni ya ce mun, wani, idan ka sake shiga wannan kangon, Allah ya isa ban yafe ba. Ya ce, baba, in Allah yadda ba zan sake shiga ba. In ka sake shan wani abu, Allah ya isa ban yafe. Ya ce, baba, na dina. Ya ce shikenan, abin da kai a baya na yafe maka. Yanzu ba rawar shi ta gyaru ba, inda ya haƙura ba. Ya ce sai da ya kamar sati 2 bai je wajen ba. Sai wannan the same aboki, kun ji matsiyaci, ya sake dawowa ya ce masa, haba, mutane suna tambayar ka, wai gaba ɗaya geto ba daɗi saboda baka nan. Haba da Allah, har ma ana ganin kamar geto na so ya mutu dan baka nan. Ai ya kamata ka dan zo ka dan farfado da mu hakan nan. Haba, haba gai. Ya ce ba zan zo ba. Ya ce dan Allah, yau kusan sati 2 baka je ba, idan ma ba za ka sake zuwa ba, yau ina so dan Allah ka je ka musu bankwana saboda suna kewarka. Kai ka san maza. Shikenan ya bi shi, za a je a yi mai bankwana ba. Tafiyar da ba baban shi ya ce ya sake zuwa Allah isa ba. Tafiyar da za ya je bankwana, baban shi sai aka yi sa'a baban ya zo wucewa sai ya ga shigansu. Baban bai masa magana ba, sai da ya gama abin da zai yi ya fito. Baban ya ce a je a kira shi da matarsa, lokacin ya yi aure, matar shi tana amarya. Baban da ya kira shi ya ce, wani, inda wanne ya ce min ya ganka a wajen da kuke shaye-shayen nan ba zan yi da ba, amma ni na ganka. Ya ce, baba, kamun alfarma ta biyu. Ya ce, to Allah ma yana yin alfarma guda biyu, idan kai na uku za ka ga abin da zai same ka. Ya ce, baba, in Allah da ba zan sake komawa ba. An yi kaman wata 2 bai koma ba. Wannan the same abokin sai ya sake zuwa. Ya ce masa, ai akwai wani dan abu da ake so a yi a geto yau, amma da Allah ya yi haƙuri ya halatta. Sai ya ce masa, to ba yi, zan je. Ya ce wallahi bai yi niyyar zuwa ba. Da lokacin da aka sa abin ya yi, shi ɗan ya zo ya tunzuro shi, ya dinga bugu masa waya wannan tsinan nan. Ya ce, kai, ni barin je ga me yake cewa za a yi nan. Sai aka yi sa'a, shi abokin lokacin da suka sa zai zo bai zo ba, shi wannan mutumin wanda yake cikin mutumin kirki din bai zo ba. Sai zama a shi an kashe wani a wannan wajen. Wallahi an yi kisa a cikin geton, dama za a shiga geton haura katanga ake yi. Ya haura katanga sai samu mutum a cikin jini da wuka a kirjinsa, yana taimaka ka cire mun. Ya cire wukar akan kar wannan mutumin ya mutu, sai ga yan sanda sun tsallako. Waye kisa? Ya ce da aka kama shi, yanzu shekararsa 20 a prison. Ya ce abin da ya fi damunsa shine ya yi a bashi ya je ya nemi babansa ya masa afuwa, ba a bashi ba, babansa ya mutu. Matarsa ta haihu, ‘yar tun tana zuwa ta duba shi, hatta dai zuwa ya ce ‘yarsa ma an mata aure hatta haihu, bai san a wani hali s bai san a wani hali s take ciki ba. Ya ce abin da ya fi damunsa shine shin Allah zai yafe masa abin da ya tsallake na maganar babansa? Dan Allah wa ya kai shi zuwa ga wannan halakar? Wallahi ƴan uwa, mu dinga kula da abokin da za mu yi. Magana ta ƙarshe, ƴan uwana matasa, mu daure mu koyi sana'a. In kana karatu da halin za ka yi sana'a, ka daure ka yi sana'a. Allah ya mu ƴan boko muna da wani girman kai na cewa ina ganin ai na wuce na yi sana'a. Haba, I am a graduate, I am a graduate, I am a nurse, I am a midwife, a health worker. A ganin ni na ji ina sana'a, haba, me amfanin karatun da na yi? Kuma zai zauna a gida, baban shi ne zai bashi kuɗin sabulun da zai yi wanki. Recharge card idan zai sa sai dai ya tama flashing, in ka kira shi ya ce da Allah bros bros ₦100. Cira min ₦100. Ba zama ba sana'a ba zai yi ba. Karatun da muke sana'a ne. Ba lalle ne ya zama ka gama karatu ka samu aiki ba. A lokacin da kake ai karatun ka, matuƙar akwai sana'ar da zaka iya, musulunci ya kwadatar da kai ka yi. Kuma ba wanda ya ce dan ka karanta likitanci dole sai ka aiki a asibiti. Ba wanda ya ce dan ka yi midwife dole sai kin yi aiki a asibiti. Ba wanda ya ce dan ka yi nursing dole sai ka yi aikin gwamnati. Idan har sana'a ka tsaya ka hango, shi yasa malamai su ka duba me zai amfana da kai, me zaka iya. Akwai wanda yanzu a makarantar nan zai nurse so 10 yana faɗuwa ba zai iya ba, ya kuma ya je kama sana'a. Kada ka zauna cewa kai ka nace sai ka yi. Allah madaukakin sarki ya kira mana sanoyi da yawa cikin Qur'ani. A gurguje zan ba da guda 13. Misali, Allah ya ba mu labari akan kira, sana'ar kira na blacksmith. Qur'ani ya yi magana akai. Cikin suratul Kahfi aya 96, Allah ya ce atuni zubaral hadidi.
Zulkarnain ya ce mutanen da ya ma suka dame shi, ku nemo min guntaye guntayen karafuna, hatta idza sawa baina sarafain, har sai da ya jera karafuna a tsakanin duwatsun da Yajuju ma suke fitowa, kalan fuku, ya ce ku dinga hura ziga zigi. Da me da Allah ake kira? Ba da ziga zigi da ƙarfe ba? Yace ku hura ziga zigi, hatta idza ja'ala hunaran, har sai da wannan karafunan da ke tsakani suka zama wuta gaba ɗaya. Qala atuni, ya ce wancan guntaye guntayen karafunan da nace ku narka mun, ku kawo mun su. Afrika alaihi gitsra, ya ce zan zuba a tsakanin wannan da kake zan zuba a tsakanin ya toshe kafa da yaju ma suke fitowa. Ba da haka ba da yanzu duk ba ma duniya sun cinye mu. Wannan ba aikin kira ba ne? Aikin kira ne. Sannan a cikin surat 7 aya ta 10 Allah ya ce laqad ataina Dawuda minna fadla. Allah ya ce hakika mun ba annabi Dawuda farla daga wajen mu. Allah ya ce ya jibalu awi bi ma'ahu wa tayr. Allah ya ce ya ku duwatsu ku dinga tasbihi tare da annabi Dawud wa alanna lahul hadid. Allah ya ce mun ba shi dama yana iya lankwasa ƙarfe yayi irin abin da yake so da shi. Ba shi ne aikin kira ba, shine aikin kira. Sannan a cikin akwai aikin kafintanci a Qur'ani, kamar abin da Allah ya faɗa cikin suratul Hud aya 37. Allah ya ce wasna'il fulka bi ayuna wa wahayina. Allah ya ce ya kai annabi Nuhu ka kera kwale-kwale a bisa kulawar mu da wahayin da za mu maka, wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Allah ya ce kada ka tambaye ni game da mutanen da za mu halakar. Allah ya ce dan za mu nutsar da su. Malamai kamar Ibn Kathir ya ce farkon wanda ya fara aikin kafintanci a duniya shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sannan akwai mata, ba kuna ɗinkin hula ba, kuna yin saƙa ba, akwai shi a cikin Qur'ani a cikin suratul Nahl aya 92 Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha. Allah ya ce kada ku zamanto kamar wadda take warware tifkar saƙa da ta yi min badi quwwatin ankasa. Allah ya ce bayan an sa ƙarfi wajen yin saƙar. Akwai saƙa a cikin Alƙur'ani mai girma. Da ka mace ki koyi sana'ar saƙa, Allah zai sa miki albarka ciki. Allah ya magana saƙa a cikin Alƙur'ani mai girma. Noma sana'a ce. Allah ya magana cikin Qur'ani cikin suratul Waqi'a aya ta 63. Allah ya ce afara'aytum ma taharusuna, shin ba kwa ganin abin da kuke nomawa ne? Allah ya ce ku ne kuka tsirar da shi ko mu ne muke tsirarwa? A cikin Qur'ani Allah madauki sarki ya magana akan noma. Sannan gini da kuma aikin su marine da building, Allah ya magana cikin Qur'ani a aya guda a cikin suratul Sad aya 37. Allah ya ce wa shayatin kullu banna'in wa gawwas. Allah ya ce a cikin shedanu akwai wadda suna kutsawa a cikin ruwa su ɗebo abubuwa masu amfani, sannan kuma akwai masu gine-gine a cikin su. Allah ya ce ku kalli sama mana, nahnu banainaha bi aidin wa inna la musiyun. Allah ya ce saman nan mu muka gina ta da hannunmu. Allah ya ce mu kuma masu yalwatawa ne. Sana'ar gini, idan aka ce za ta fi leburanci, kana weekend ba karatun da za ka yi, ba ka da wani abu da za ka yi, ka bi birkiloli ka ɗauki kwangiri ka je ka yi gini ka samu 2,000, ya fi da ka dinga roƙon a tura maka sai ₦100, wallahi ya fi. Sannan glass work, aikin gilashi, gilashin nan maza mu koye shi a matsayin sana'a. Qur'ani ya yi magana akan shi a cikin suratul Naml aya ta 44. Allah ya ce qila lahadu idkhul sar. Lokacin da Bilqis ta zo da Annabi Sulaiman, sai aka ce mata ki shiga cikin ɗakin sarautar nan, ki shiga cikin gidan sarauta. Falamma ra'atu hasibatu lujjatan. Lokacin da ta shigo gidan ɗakin sarauta, falon Annabi Sulaiman, sai ta ga ganan kifaye a ƙasa, ganan ruwa, ga abubuwa suna linkaya, ga su kada, ga su waye. Sai ta yi tsammanin rami ne. Fa kashafat an saqaiha, sai ta daga ƙaurinta tana tsammanin ruwa za ta shiga. Qila, aka ce mata, qala innahu sarun, aka ce mata ke ke ke, haba ba a ƙauyanci a nan ai, sauke zaninki. Innahu sarhu mumarradu min qawarir, ya ce wannan ɗaki ne da aka yi shi na glass. Shi yasa kan kake ganin galibin ana maganan tsakanin maza da mata, waye suka fi ƙauyanci, maza ko mata? Waye suka, question number 1, waye suka fi ƙauyanci, maza ko mata? Waye suka fi ƙauyanci? O mata? O maza? To ayi ƙuri'a, duk wanda ya ce mata sun fi ƙauyanci daga hannun gani. O mata sun fi ƙauyanci? O saboda ga wannan ta daga zani za ta tana tsammanin za ta shiga ruwa ba, amma maza ba su faɗa ba. Eh, kuma kai ma kana da gaskiya ba. Sannan a cikin suratul Nur Allah madaukin sarki cikin ayat 35 yake cewa Allahu nuru samawati wa can gaba sai Allah ya ce al-misbahu fi zujaja. Allah ya ce fitila tana cikin kwan fitila, tana cikin kwalba. Da haka sana'ar aikin glass, Qur'ani yayi magana akai, ya kamata maza mu koya mu dinga yi idan akwai sarari.